Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ɗan Fari, wallafar matar Sayyadi. Bayan sati ɗaya, Sajiya sun isa Indiya, kwanan su 2 aka yi aiki a kwakwalwar Abba. Kuma aikin alhamdulillah an samu nasara. Amma kuma sai da suka ƙara kusan sati 3 kamun su dawo gida saboda a tabbatar da samuwar lafiyarsa. Tunda suka tafi Indiya, Mustapha ya yi ƙoƙarin samun magana da Hajiya, amma sam hakan ya ƙi samuwa domin Hajiya bata yarda ta yi magana da shi ba saboda abin da ya yi wa Akila a asibiti. Ya yi ban haƙurin har ya gaji, amma Hajiya ta ce za ta haƙura ne kawai idan har Mustapha ya je gidansa Akila ya ba ta haƙuri. Shi kuma Mustapha gani yake kamar hakan zub da ƙimarsa ne, amma ganin yadda Hajiya ta zuciya sai yanke hukuncin zuwa gidansa Akila. Wani dan girman Allah Hajiya, ya ake so na yi ne? Hajiya na fushi da ni, ke kuma sai wani ɗaure min fuska kike yi. Dan Allah ki sako mana Habibti, wallahi duk bana cikin sukuni. Haba, rana zafi, inuwa ƙuna. Taɓe baki Amira ta yi tare da faɗin, ni wallahi har yanzu mamaki nake yi. Wai Hayati na ne ya ɗaga hannu ya zabga wa mace maruka kawai dan ta ce tana son ka. Ta faɗa tare da ajiye kula a gabansa da serving spoon ta juya za ta bar wajen. Cafko hannunta yayi tare ɗora ta akan cinyarsa ya ce, haba Hayatina, yanzu akan wata mace ne kike fushi da mijinki har hakan ya saka yau ba za ki iya serving ɗina ba sai dai na yi da kaina? Haba sweetheart, ya faɗa yana kissing ɗin wuyanta tare da ƙara faɗin, to shikenan bari na yi serving ɗin mu duka. Ya faɗa hakan tare da buɗe kula, amma ga mamakinsa babu komai a ciki sai tsinken gwada ciki. Cikin wani irin mugun sauri ya kai hannu cikin kula ɗin tare da fiddo shi yana mai gwala idanuwa ganin ya nuna layi biyu baro-baro. Wani irin runguma ya yi mata tare da soma kissing ko ina na jikinta yana faɗin, thank you, thank you so much Amira, oh my God, wai me zan ce ne? Ya faɗa tare da ɗaukar ta cak ya shiga zagaye ɗakin da ita, sai kuma ya ajiye ta akan kujera a hankali tare da fuskantar gabas ya yi sujjada yana mai kwararo godiya ga Ubangiji. Sannan ya kuma miƙewa ya sungumi Amira ya ci gaba da jujjuya ta har sai da ta ga ta soma ganin jiri, sannan ta soma faɗin, drop me down, ina ganin jiri please. A hankali ya sauke ta tare da faɗin, ki faɗa min duk abubuwan da kike buƙata, ni kuma na miki alƙawarin zan baki shi wallahi in har ina da damar yi. Kansa Amira ta kama suka haɗa goshi tare da faɗin, ka riƙe a zuciyarka, lokaci na zuwa da zan buƙaci wani abu, sannan kar ka manta alƙawari ne. Ta ƙarasa maganar tana mai jan kumatunsa, tabbas alƙawari ne kuma zan cika miki shi. Tashi mu je ki raka ni gidan ƙawarki in ba ta haƙuri kamar yadda kuka buƙata ke da Hajiya, dan ina so ta daina fushi da ni, dan ni ne nake so na zama mutum na farko da zai faɗa mata kina da ciki. Zaka aika tabbas, ai baka da ta ido kwata-kwata, cewar Amira tana mai sauka akan cinyarsa don ta je ɗaki ta canza kaya. Wayar Mustapha ta ɗauka da ke kan gado ta shiga message da sauri ta soma typing akan number Akila. Kasancewar ta shiga kan message ɗin da ta tura masa ne. I'm really sorry akan abin da na yi miki Akila, ba haka halina yake ba, don Allah ki yi haƙuri. I'm coming to your house right now to apologize. Ki taimaka ki yi forwarding min address ɗin gidanku. Tana gama rubutawa ta yi saurin deleting tare da ajiye wayar, ta shiga canza kaya zuwa black Turkish abaya, ta naɗe kanta da mayafin. A falo ta samu Mustapha yana jiranta. Bai canza kaya ba kasancewar dama jallabiya ce navy blue a jikinsa, kansa babu hula, sai dai ya fesa turare kawai a jikinsa mai matuƙar sanyin daɗi. Hakan ya sa Amira ta ji wani irin kishi ya ciki zuciyarta, sai ta ga kamar domin Akila ya fesa turaren nan. Bata bari hakan ya bayyana a fuskarta ba, wayarsa ta miƙa masa daidai lokacin da wayar ta yi ƙara alamar sako ya shigo. Ita ko Akila tana zaune bayan ta idar da sallar isha'i tana azkar ɗin da ya Sadiq ya koya mata na bayan duk sallah, sai ta ji ƙarar message kasancewar wayar na hannunta dan da shi take karanta azkar ɗin wanda aka yi shi da Hausa dan bata iya haɗa baki ba. Sai kawai ta ga message ɗin, amma ta daure ta ci gaba da azkar ɗin har sai da ta kammala, sannan ta yi saurin shiga message ɗinta ta soma karantawa with so much excited. Hannunta na rawa ta tura masa address ɗin gidan tare da ajiye wayar akan gado. Ta faɗa ban ɗaki domin yin wanka, ta yi kwalliya tana faɗin, alhamdulillah, finally I'm going to have the love of my life. Ta shige ban ɗaki tare da soma yin wanka. Ita ko Amira saurin fusge wayar ta yi a hannun Mustapha, ganin message ɗin daga Akila ne ta buɗe. Tana gama karantawa ta goge message ɗin tare da mika masa wayar tana dariyar yaƙi. Akwai abin da kika yi da wayar nan ko? But farin cikin da kika saka ni yau ba zai bari na tambaye ki ba. Yau dukkan abin da kika yi daidai ne. Ta ce da gaske? Amira ta faɗa tana mai ɗage gira. Mustapha ma girar ya ɗage yana faɗin ƙwarai kuwa. Dariya suka yi dukkaninsu sannan suka fita. Shine ya kullo ƙofar sannan.
Ya je ya buɗe gate, ya fitar da mashin ɗin, sannan ya kulle gate ɗin. Ya hau mashin ɗin tare da kunnawa, ya karkata saboda ya yi mata sauƙin hawa. Sai ta dafa kafaɗinsa sannan ta ɗare. Ita ta dinga bashi direction har suka isa ƙofar gate ɗin sa Akila. Mustapha ne ya ce, "Wai ma tsaya Habibti, a ina kika samu address ɗin gidan nan? Ko da ma kin san gidan ne tunda na ga kun san juna?" Cewar Mustapha yana taimaka mata wajen saukowarta akan mashin ɗin. "Ka manta kafin mu fito ka ce no more questions today?" Cewar Amira tana turo bakinta irin shagwabar nan. Hannunsa ya saka ya ja zip a bakin sannan ya nuna mata gate ɗin. Murmushi ta yi ta isa wajen gate ɗin tare da soma yin knocking. Ko kamun mai gadi ya buɗe ƙaramin ƙofar har Amira ta ƙarasa wajen Mustapha tare da faɗin, "Ɗan aramin wayarka." Babu musu ya fitar da wayar daga aljihunsa tare da miƙa mata ba tare da ya tambaye ta abin da za ta yi da shi ba. Karɓa ta yi ta juya zuwa wajen gate ɗin. Daidai nan mai gadi ya buɗe ƙaramin ƙofa tare da faɗin, "Yes, wa ake nema?" Kallo ɗaya Amira ta yi masa ta ɗauke kai tare da faɗin, "Kar ka damu, yanzu za a zo a shiga da mu ciki." Ta faɗi hakan tare da soma typing message. "We are here by the gate, you should please come outside." Akila sanye take cikin riga da skirt na atamfar Chigamvi wacce ta sha ɗinkin straight skirt da riga plain, ta yi matuƙar karɓar jikinta. Fuskar nan ta luwai-luwai, ta yi kyau, kuma makeup ɗin da ta yi ya hau kan fuskar tata, sai powder da ta shafa irin na skin ɗinta, sai kuma jan lipstick ɗin da ta saka, amma ba ƙaramin kyau ta yi ba. As usual ɗaurin Aisha Buhari ta yi bayan ta kama gashinta da ribbon wanda ɗaurin ɗan kwalin bai hana tulin gashin ta fitowa ba. Sannan ta ɗauko mayafi orange, kasancewar a cikin design ɗin atamfar akwai orange color. Ta yafa shi tare ɗaukar turarenta na kaya ta fesa, duk da kuwa kayan sun turaru. Wayarta ta ɗauka sannan ta saka takalmi flat shi ma kalar orange, ta fito ta nufi ɗakin mamma. Waya ta samu tana yi, sai ta samu waje ta zauna domin jiranta ta kammala wayar. Wayar da mamma take yi ya ɗauke ta kusan mintuna 5 kamun ta kammala. Kuma a wannan lokacin ne message ɗin da Amira ta yi da wayar Mustapha ya shigo wayarta. Cikin sauri ta soma yi wa mamma bayani gudun kar ta bar sa a waje su daɗe. Mustapha ya yi fushi ya tafi ya ce ta yi masa wulakanci. "Mamma, ina da baƙi, za su iya shigowa?" Sai da mamma ta kalle ta na kusan sakan 4 sannan ta ce, "Su wane ne, daga ina suke?" Gyara zama Akila ta yi tare da faɗin, "Mamma, ina wannan mutumin da na bige da mota? To shine ya zo wajena, ina ga shi da abokinsa ne suka zo." Sosai mamma ke kallanta, don haka nan sai ta ji zuciyarta bai kwanta da zuwan nasa ba. Amma ganin har Akila ta san ta zo ta nemi izini a wajenta don ta yi baƙi, sai ta ce, "Yes, they can come in. Ki kai su guest room, zan aiko Suhail da ruwa da juice ya kawo musu, kin ji? Ni ma zan zo mu gaisa na ƙara bashi haƙuri akan abin da ya faru. Sannan Akila, please, you should be very careful, dan na ga sai rawar kai kike yi." "Thank you, Mom, insha Allah I will be very very careful," ta faɗa with so much excited har tana haɗa hannayen mamma. Mamma dai idanu ta ba Akila da shi, dan a cikin ƙwayan idanuwanta ta hango soyayya a cikin idanuwanta. Sai ta tuna mata da lokacin da Inna Abu take faɗa mata Ahmad shine mijin da ta zaɓa mata. Ita ma kusan exactly abin da Akila ta yi shi ta yi, amma sai take ganin nata is different, musamman a wannan zamanin. Sannan the worst part ɗin, ta san cewar Sadiq yana mahaukacin son Akila, dan hatta dawowarsa Kano da aiki ta san yayi haka ne saboda Akila. Sannan ko ita ma mamma Sadiq ɗin take so ya zama mijin diyarta, domin auren wanda soyayyarsa ta fi taka ba ƙaramin morewa mace take yi ba. Amma idan har macen ce ta fi son namijin kuma ya gane hakan, sannan aka yi rashin sa'a tijararre ne, to fa ana mugun samun matsala. Ubangiji Allah ka zaɓa wa ‘yata abin da ya fi zama alkhairi a gare ta, ya Allah. Ka fi ni sanin lalurar ta, Allah ka kawo mata sauƙi albarkacin fiyayyen halitta. Mamma ta faɗa a bayyane. Cikin sauri ta isa guest room ta buɗe tare da ɗan kakkaɓewa, duk da kuwa babu wani datti a ciki. Room freshener ta fesa, sannan ta kunna burner ta saka turaren wuta mai kamshi, sannan ta gyara komai ta fito ta nufi bakin gate. Haka nan kuma sai ta ji gabanta na faɗuwa. Mai gadi ne ya taso da sauri zai buɗe mata gate ɗin, ta ɗaga masa hannu tare da isa da kanta ta buɗe. Gabanta ne yayi mugun faɗuwa ganin tare da Amira suke. Shi gogon ma wayarsa yake daddannawa kansa a ƙasa. Duk da kuwa ya ji bakon kamshi a cikin ramukan hancinsa, amma muskilanci ya hana shi ɗago kai. Amira kuwa wani irin murmushi ta saka wa Akila wanda tare suka fito da bugun zuciyarta ganin wani irin shahararren kyau da Akila ta yi. Akila ma murmushi ta saki tare da danne kishin da ya kusa tsayar da bugun numfashinta. Karasawa ta yi tare da kamo hannun Amira, rungume juna suka yi. Kowa yana mai danne kishin ɗan uwansa. Sai bayan sun saki juna ne Akila ta ce, "Amira, ina wuni? Ashe tare kuka zo. Na ji daɗin ganin ki. Kin yi kyau sosai Amira. Ko da yake aike ɗin mai kyau ce. Tsokana ta kike yi ko? Hala baki kalli kanki cikin madubi ba ne kafin kika fito. Kalle ki kamar zaki je gasar kyawu." "Masha Allah," cewar Akila yayin da Mustapha ya mintsine ta ta yi saurin faɗin wayyo, tana mai kai hannunta inda ya mintsine ta, ta juya ta kalle shi tana mai narke fuska. A idanun Akila komai ya faru, sai ta yi saurin kau da kai ganin wani irin kashe ido da ɗage gira da Mustapha ya wa matarsa. Yaƙe ta yi tare da faɗin, "Ya Mustapha, ina wuni?" Sai a lokacin ne ya ɗago ya yi mata kallo ɗaya tare da kau da kai.
Can kuma ya yi saurin ƙara kallonta, ganinta cikin atamfa don bai taɓa gani ba, kuma shi kansa ta yi masa matuƙar kyau. Amsa gaisuwar yayi babu yabo babu fallasa, tare da mai da kallonsa zuwa ga wayarsa. "Mu shiga daga ciki," Akila ta faɗa cikin golden voice ɗin da Allah ya bata, wanda ita kanta ta san a maganar da ta yi yanzu ta saka salo, dan ba Mustapha kaɗai ba, hatta Amira sai ta ɗago ta kalle ta, sai kuma kunya ya kama ta. Hannun Amira ta kama tare da kallon Mustapha tana mai ƙara faɗin, "Ya Musti, mu shiga daga ciki." Mustapha san bai so shiga cikin gidan ba, amma ganin ta kama masa hannun mata zuwa ciki, hakan nan ya gyara fakin ɗin mashinsa ya shiga ciki. Kai tsaye falon baki ta kai su. Suna shiga, Akila ta tarar da katon faranti akan center table, ruwan gora ne mai sanyi kusan guda huɗu, sai kwalin Hollandia yogurt guda uku da cups da kuma samosa, sai pepper meat a cikin wani katon bowl da aka yi wrapping da foil paper. Tunda suka shigo ɗakin, Amira ta ji kamshin pepper meat ɗin nan, hankalinta ya tashi, yawunta kuma ya tsinke. Gaba ɗaya kwaɗayinta ya taso. Amira ce ta fara zama akan two seater, sai Mustapha ya zauna kusa da ita. Akila kuma ta zauna akan one seater tana mai faɗin, "Dan Allah ku ci, bari na shiga cikin gida na fito." Tana faɗin haka ta miƙe ta fito daga falon ta yi hanyar cikin gida. Hawayen da bata san da shi ba suka shiga sun tirya idanuwanta. Hannu ta sanya ta shafo hawayen ta kalla, sai wani murmushin bakin ciki ya kubuce mata. Hannun ta saka duka biyu ta shiga goge hawayen nata. Kamar an ce daga kai, sai suka haɗa idanu da ya Sadiq da fitowarsa kenan daga site ɗinsa. Ya tsaya cak tare da saka hannu a cikin aljihu yana kallonta. Murmushi ta yi masa tare da saurin yin gaba gudun kar ya tambaye ta abin da take wa kuka, don bata san amsar da za ta bashi ba. Sama ta haura da sauri ta faɗa ɗakinta. Kuka ta yi sosai, sannan ta tashi ta shiga ban ɗaki ta wanko fuskarta tare da dawowa gaban madubi ta ɗan marza powder gudun kada a gane ta yi kuka. Fita ta yi ta koma ɗakin mamma, ba ta ciki, sai ta dawo falo ta nufi kicin. Zaro idanu ta yi ganin mamma tana tuka wani bakin abu a cikin tukunya. "Mamma, menene kuma wannan?" Juyowa mamma ta yi tare da faɗin, "Bakin sun shigo ne?" Gyaɗa mata kai ta yi still tana nuna mata cikin tukunyar. "Wannan tuwon dawa kenan. Duk shi muka ci ni da ubanku muka girma," cewar mamma. "Ai ni kam ko za a kashe ni ba zan iya ci ba." Ba tare da mamma ta kalle ta ba ta ce, "Kuma kin ga yanzu shi kannanki ke ci dare da safiya ba? Da shi suke dinner kuma suke yin breakfast." Akila amai ta ji yana taso mata, ta yi saurin fita daga kicin ɗin da gudu tana mai da numfashi. Sai da ta saita kanta sannan ta koma guest room. Ko da ta yi sallama ta shiga, Amira kawai ta tarar tana cin pepper meat, amma Mustapha ko ruwa bai sha ba, sai danna waya kawai da yake yi. Amira ta saka kafa ta dungure shi tana mai nuna masa Akila da ido, dan bayan fitar Akila cewa Amira yayi shi bai san me zai cewa Akila ba. Kawai Akila na dawowa ta yi mata sallama su tashi su tafi domin dare na yi. Yi yayi kamar bai gane abin da take yi ba. Ganin dai ba magana zai yi ba, sai ta kalli Akila wacce gaba ɗaya ta lura da su da kuma dukkan abin da suke yi. Murmushi ta yi tare da faɗin, "Akila, Hayati fa wajenki ya zo, ya zo ya baki haƙuri ne akan abin da ya faru waccan ranar a asibiti." Murmushi Akila ta yi tana wasa da zoben hannunta tare da faɗin, "La, ai babu komai, ni na ma manta ai, tun a ranar komai ya wuce a wajena." Sai a lokacin ne Mustapha ya ɗago tare da faɗin, "Ki yi haƙuri, kuskure ne." Yana faɗin haka ya mai da kallonsa kan waya. Kallonsa ta yi na kusan minti ɗaya sanan ta sunkuyar da kai tare da faɗin, "Ya wuce." Sai gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki shiru. "Lokaci yana ƙurewa, mu tafi gida ko?" Cewar Mustapha yana mai kallon Amira. Murmushin yaƙi Amira ta yi tana mai jin kamar ta kwaɗa masa mari akan abin da ya yi yanzu. Miƙewa Akila ta yi tare da faɗin, "I'm sorry, please, bari na kira mamma. Tana wani abun ne, ta ce min za ta zo ku gaisa." Ɓata rai yayi yayin da Amira ta ce, "No, babu komai, bari mu jira ta." Wani kallo Mustapha ya yi mata kafin fitan Akila tare da faɗin, "Haba Habibti, wannan wani salo ne irin na masu kuɗi fa, dan ganin kawai sun kaskanta na ƙasa da su. Kin fi kowa sanin ɗan adam bai min rai ba, don haka bai isa ya raina ni ba ko kuma ya wulaƙanta ni ba." Hannunsa ta kama tare da faɗin, "Kwantar da hankalinka, insha Allahu babu abin da zai faru." Babu jimawa mamma ta yi sallama, Akila na bayan ta suka shigo. Haɗa idanun da suka yi da Mustapha sai mamma ta yi bala'in yi masa kwarjini har bai san lokacin da ya furta, "Ina wuni, mun same ku lafiya?" Murmushi mamma ta yi tare da faɗin, "Alhamdulillah, Malam Mustapha." Ta faɗi haka ne tana kallon Amira don bata yi zaton tare suke da mace ba. Amira har ƙasa ta duka tare da faɗin, "Mamma, ina wuni, mun same ku lafiya?" Sai da mamma ta ɗago ta ta maida ta kan kujera, ita ma ta zauna sanin ta ce, "Lafiya ƙalau ɗiyata, ya gidan naku?" "Alhamdulillah," cewar Amira. Mamma kuma ta kalli Mustapha tare da faɗin, "Bawan Allah, dan alfarmar Ubangiji ka yi haƙuri da abin da ya faru. Wallahi ba da sahalewa ta ba komai ya faru, kuma na yi iya bakin ƙoƙarina wajen binciken iyayenka amma ban samu wata makama ba. Mun shiga tashin hankali sosai akan abin da Akila da mahaifinta suka yi maka. Dan girman Allah na roƙe ka darajarsa ka yafe wa Akila da mahaifinta abin da suka yi. Na san da a ce zaka ji tarihin mahaifinta, na san ko yaya zaka yi masa uzuri ko da kuwa ba da yawa ba ne. Ba sai an yi tone-tone ko kuma dawo da abin da ya wuce ba Mustapha, amma wallahi Akila ta yi mugun nadama bisa abin da ta yi, kuma ni shaida ce, har azumin kafara ta so mai kafin ta gano kana da rai ta ajiye, kuma ni da kaina na ajiye ta a banki, duk da ni ce min ta yi gyaran account za ta yi. Ashe ashe ita da ɗan uwanta suka gama tsara komai akan za su biya diyya. Shine ma yayi ƙoƙari sosai wajen nuna mata kuskuren da ta yi da kuma yadda za ta sauke haƙƙinka da ta ɗauka. Dan Allah ina mai ƙara baka haƙuri Mustapha, ka yi haƙuri ka yafe musu. Mamma ta ƙarasa maganar tana mai haɗe hannayenta. Jikin Mustapha duk sai yayi sanyi, dan a kallo ɗaya da yayi wa Mamma ya fahimci san ba halinsu ɗaya da mahaifin Akila ba. Sai ya ji kashi 80 na ɓacin ransa akan Akila da mahaifinta ya ragu. Kallon Mamma yayi tare da faɗin, wallahi komai ya wuce, na yafe musu har abada. Allah ya yafe mana kurakuran mu muma wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Amin dan alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cewar Mamma cike da farin ciki tare da kallon Amira ta ce, wannan mai ɗakin ka ce? Gyaɗa kai yayi tare da faɗin, eh, kuma yar uwata ce, cousin ɗina ce ta gefen mom ɗina. Allah sarki, Allah ya baku zaman lafiya mai ɗorewa. Mamma ta faɗa tare da miƙewa ta ce, ina zuwa dan Allah. Bayan mintuna 10 Mamma ta fito ɗauke da ƙaton leda a hannunta ta miƙa wa Amira tare da faɗin, gashi ‘yata, na gode sosai, ku gaida gida. Godiya sosai Amira ta yi har da Mustapha ma. Fita Mamma ta yi ta bar su da Akila. Akila ta kalli Amira tare da faɗin, thanks for the visit, na gode sosai ya Mustapha, na gode. Ba tare da ya ce mata komai ba ya fice daga ɗakin. Can kuma ya dawo da sauri tare da fiddo wayarsa ya kira nambar Hajiya. Locally ta ɗauki kiran, sai da ya gaishe ta tare da tambayar ya jikin Abba, sannan ya miƙa wa Akila wayar. Cike da farin ciki suka yi magana da Hajiya tana mai tambayar jikin Abba. Hajiyan kuma sai ƙara bata haƙuri take yi akan abin da ya faru, ita kuma tana nuna mata komai ya wuce. Ba ni wayata ko malama dan kun gama wayar, cewar Mustapha yana mai miƙa hannu ganin ta rungume wayar a ƙirji. Cike da kunya ta miƙa masa wayar, shi kuma ya fice. Tare suka jera da Amira har waje. To sai dai me wayan babu mashin ɗin Mustapha. Zaro idanu Akila ta yi tare da faɗin, ina mashin ɗin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya ta ruɗe yayin da Amira ta yi mutuwar tsaye tana kallon Mustapha. Shi kuma Mustapha ba za ka taɓa iya faɗin yanayinsa ba. Ya dai tsaya kawai ya naɗe hannuwansa yana kallon waje ɗaya. Da gudu Akila ta koma cikin gida, sai ga su sun dawo tare da Mamma hankali a tashi. Inna lillahi, garin yaya haka ta faru Mustapha? Me yasa baka shigo da mashin ɗin ciki ba? Ai ganganci ne wannan. Kai, inna lillahi, ina zuwa. Mamma ta faɗa bayan ta shiga ciki. Bayan mintuna 5 ta dawo ɗauke da makullin motar ta tace, karɓi wannan Mustapha, ku je gida, kaga dare yayi. Idan ya so gobe sai ka dawo min da ita. Insha Allahu zuwa gobe abin hawan ka zai dawo. Mamma ta faɗa tana mika masa makullin. Girgiza kai Mustapha ya tare da faɗin, Mamma ba sai na karɓi motar ki ba. Babu komai, muna fita zan samu abin hawa ya kai mu gida. A'a, kar mu yi haka da kai dan girman Allah. Idan har ka ɗauke ni a matsayin uwa, ka amshi wannan makullin ka ɗauki matarka ku tafi gida. Idan kuma ban isa ba shikenan. Mamma ta faɗa tana mai ƙara miƙa masa kiɗin. Ba dan ya so ba ya karɓi kiɗin yana faɗin, na gode sosai. Ta ce, ni ce da godiya ai. Ka shigo ciki ka fita da motar tana parking space. Mamma ta faɗa hakan tana komawa. Jiki babu ƙwari ya juyo dan shi bai ji zafin ɓacewar mashin ɗinsa kamar yadda ya ji na karɓar kiɗin motar Mamma ba. Duk abin da zai zubar masa da mutunci da ƙimarsa san baya ƙaunar hakan. Har parking space ya isa tare da danna kiɗin hannunsa motar ta yi ƙara. Wajen motar ya ƙarasa tare da buɗewa ya shiga tare da yin reverse. Dama already mai gadi ya wangale gate ɗin, sai ya fice tare da parking, sannan ya fito yana nufo Mamma yana faɗin, na gode sosai, insha Allahu da safe zan dawo da motar. Yana faɗin haka yana mai kallon Amira alamar ta taho su tafi. Babu komai Mustapha, take your time, Allah ya kiyaye hanya. Sai da safe my daughter, Mamma ta faɗa tana shafa kan Amira. Akila kuma hannunta ta kama tana faɗin, thank you sis, dan Allah ki bashi haƙuri, insha Allahu abin hawansa zai dawo. Babu komai, insha Allahu za a gan shi, sai da safe. Amira ta faɗa tare da nufar motar. Mustapha da kansa ya buɗe mata gidan gaba ta shiga, sannan ya zagaya ya shiga mazaunin driver tare da motar suka wuce. Mamma hannun Akila ta kama tare da janta zuwa cikin gida. Sai ta kawo ta har tsakiyar falo sannan ta ce, I'm warning you Akila, you should stay away from him. Ki ma cire abin da ke cikin ranki tun wuri domin wahala zaki sha wallahi. Ina baki shawara a matsayina na mahaifiyarki da ki cire soyayyarsa a zuciyarki ki kama Dahir. Kin dai gani ganin idanuwanki yanda yake ƙaunar matarsa, ko kin shiga gidan ma ba karamar wahala zaki sha ba. Amma fa idan kin ji. Mamma na gama faɗin haka ta juya ta haye sama. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta